Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau, Shugaba Buhari ya jajanta game da gobarar tankar mai a birnin Freetown na ƙasar Saliyo. 'Yar Sanata Goje ta ajiye muƙaminta bayan an kaiwa wato mahaifinta hari a Gombe. A ƙetare kuwa an yi yunƙurin kashe Firayim Ministan ƙasar Iraki Al-Kadhimi a gidansa. Sai kuma a fagen wasanni inda Manchester City ta lallasa Manchester United. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jajanta wa gwamnati da ɗokacin al'ummar ƙasar Saliyo biyo bayan gobarar tankar mai da ta auku a babban birnin ƙasar Freetown, inda akalla mutane 99 suka mutu, fiye da 100 kuma suka jikkata. Haɗarin dai ya faru ne a daren Juma'a yayin da tankar man ta kama da wuta bayan ta faɗi a lokacin da mutane da dama suka je gurin domin ɗibar man fetur ɗin da ke malala. Cikin wata sanarwa da shugaban ƙasar ya fitar ta hannun mataimakin shi na musamman kan kafafen yaɗa labarai Garba Shehu, shugaba Buhari ya yi addu'ar Allah ya baiwa waɗanda suka jikkata sauƙi ya kuma baiwa gwamnati da al'ummar ƙasar haƙurin rashin da aka yi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta ce ta fara tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar Anambra da aka yi a ranar Asabar daga ƙananan hukumomi na jihar da ƙarfe 10 safiyar ranar Lahadi. Kwamishinan hukumar zaɓe na jihar Nwachukwu Oji, wadda ya bayyana wa 'yan jarida hakan a hedkwatar hukumar na jihar a daren Asabar, ya ce ya gamsu da ci gaban da aka samu a zaɓen duk da 'yan matsaloli da aka samu na na'urar tantance masu zaɓe da farkon zaɓen. Nwachukwu, wadda a baya ya yi nuni da cewa akwai yiwuwar a ƙarashe zaɓen a ranar Lahadi, ya ce ya ji daɗin ci gaban da aka samu na magance matsalar na'ura, sai dai za a iya ƙarasa zaɓen a ranar Lahadi idan har buƙatar hakan ta tabbata a wuraren da ba a iya tantance jama'a su yi zaɓe a ranar Asabar ɗin ba. Ya ƙara da cewa ba a kammala zaɓen ba saboda a yanzu ne ma za su shiga wasu muhimman rukunan zaɓe waɗanda suka haɗa da tattara sakamako na gundumomi, ƙananan hukumomi har zuwa jihar, waɗanda suka riga suka yi shirinsu yadda ya kamata. Tsohon shugaban majalisar dattawa Dr. Abubakar Bukola Saraki ya siffanta rikicin da ya yi silar rufe majalisar dokokin jihar Filato a matsayin abin kunya wa Najeriya bayan kasancewarta shekaru 21 kan turbar demokaradiyya. Cikin sanarwar da ya fitar ta hannun jami'in yaɗa labaran shi Yusuf Olaniyonu, Saraki ya ce idan da rikicin majalisar dokokin jihar Filato ya faru ne a shekarun farko da ƙasar nan ta koma kan turbar demokaradiyya, to da zai iya yin uzuri saboda a nan ne ake reno. Ya ƙara da cewa takaddamar ba bisa doka ba ce kuma rashin daraja doka ne wanda aka ƙara kunyata Najeriya idan duniya. Ya siffanta rufe majalisar a matsayin hanyar gujewa gaskiya da kuma ɗaukar matakin da bai dace ba da sunan gyara, saboda hakan zai hana mutane cin moriyar wakilan da suka tura tare da hana 'yan majalisar yin aikin da aka zaɓe su don shi. Wasu mahara da ake zato 'yan haramtacciyar ƙungiyar IPOB ne sun kashe mutum shida a garin Owerri, headquarter jihar Imo. Wani mazaunin garin Muhammad Sani Mai Rago ya shaidawa manema labarai cewa haka siddan wasu mahara suka kashe mutum shida a garin Owerri a ranar Juma'a da daddare a lokacin da mutanen suke kan cin kasuwarsu. Ya ci gaba da cewa 'yan bindigar sun ƙara da ƙona babura da aƙalla aka ƙiyasta sun kai kimanin 30. Jihar Imo dai na daga cikin jihohin kudu maso gabas da ake samun yawan kai hari ga al'umma da ofisoshin 'yan sanda. Sai dai rundunar 'yan sanda a jihar ba ta tabbatar da faruwar lamarin ba a yayin da aka tattara wannan rahoto. Dr. Husaina, 'yar tsohon gwamnan jihar Gombe Sanata Ɗanjuma Goje, ta ajiye mukaminta na kwamishiniyar muhalli da gandun daji ta jihar. Dr. Husaina Ɗanjuma Goje ta miƙa takardar ajiye aikin nata ne a yammacin ranar Asabar, matakin da ake ganin na da nasaba da rikicin da yake faruwa tsakanin mahaifinta da gwamna Inuwa Yahaya.
Ta yi murabus ɗin ne washe garin harin da aka kai wa mahaifin nata, inda wasu 'yan barandar siyasa suka hana shi shiga garin Gombe, wadda ya kai ga ba wa hammata iska a tsakanin magoya bayansa da na ɗaya ɓangaren. Ana zargin yaran gwamna Inuwa ne dai suka tare Sanata Goje da nufin hana shi shiga garin na Gombe a ranar Juma'a. Bayan lafawar rikicin, an ga tsohuwar kwamishiniyar a saman bene tare da mahaifin nata a lokacin da yake yi wa magoya bayansa jawabi. A takardar ajiye aikin nata, tsohuwar kwamishiniyar ta gode wa gwamna Inuwa Yahaya da ya ba ta damar hidimta wa jihar a majalisar zartarwa ta jiha, amma ta ce ta ajiye aikin ne saboda wani dalili na ƙashin kanta. Wasu jama'ar gari dai suna ganin matakin da ta ɗauka ya yi daidai, domin ta nuna cewa ta san zafin mahaifinta, ta yi masa ɗa'a, kuma ta nuna cewa ita ya ce. Yanzu dai masu lura da al'amuran yau da kullum a jihar suna jiran ganin ko shi ma sirikin Sanata Ɗanjuma Goje, wato kwamishinan ƙananan hukumomi da harkokin masarautu, da Suki Jalo da sauran yaran Goje da ke cikin gwamnatin Inuwa Yahaya za su bi sahunta. To a labarin ƙetare kuwa, Prime Minister Iraki Mustapha Al-Kadhimi ya ce ya sha da ƙyar kuma bai samu rauni ba a yayin wani hari da aka kai a gidansa da ke Bagadaza, babban birnin Iraki. Jami'an ƙasar dai sun shaida cewa an kai wa gidan Prime Minister wanda ke wani yanki na musamman da ke babban birnin ƙasar hari ta hanyar amfani da ƙaramin jirgi marar matuƙi da aka ɗora wa ababen fashewa. A wani saƙo da Prime Minister ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya yi kira ga kowa da ya kwantar da hankalinsa tare da kame kai saboda samun zaman lafiya a ƙasar. Rahotannin farko da aka fara samu daga ƙasar dai sun bayyana cewa an kai Mr. Khadimi asibiti bayan an kai masa harin. Jami'an ƙasar sun bayyana cewa akalla mutum shida ne suka samu raunuka a cikin jami'an tsaron Prime Minister. Babu wata ƙungiya da ta fito ta ɗauki nauyin kai wannan hari wadda aka kai a unguwa ta musamman wadda ke da manyan gine-gine da ma'aikatan gwamnati da kuma ofisoshin jakadanci na ƙasar. To a fannin wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta doke takwararta Manchester United a wasan Manchester Derby da ci 2-0. Ɗan wasa Ibeli ne ya ci gida a minti na 7, sannan Bernardo Silva ya ƙara a minti na 45. A ƙarshen lokaci dai Manchester City ta fi taka leda da kashi 67 cikin 100, yayin da ita kuma Manchester United take da kashi 32. Bugu da ƙari, Manchester City ta kai hari har sau bakwai, inda a ciki sau biyar suka je kai tsaye zuwa raga. Ita kuwa Manchester United ta kai hari guda uku ne kawai, inda a ciki guda ɗaya ne kacal ya je kai tsaye zuwa raga. Wannan rashin nasara da ƙungiyar Manchester United ta yi zai ƙara zafafa kiran da magoya bayanta suke yi kan wato a kori mai koyar ko kuma mai horar da 'ya'yan wasanta, wato Solskjaer. To kuma wannan rahoto na wasanni shine kamu ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci a yau. Amma kamar yadda aka saba, kada a manta, za a iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da sauransu duka a Unity TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman Jamila Abdullahi Mazadu wadda ya tace labaran, sai kuma injiniya da ke sarrafa na'ura Awal Ibrahim GSM abokin aikin Shabibu Tijjani Shehu. Ni Suleiman Hassan da na karanto muku labaran nake cewa mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.